على عبده الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب، أودعه من البدائع العجب العجاب، وصانه من شين اللحن وطروء المحو وكل ما يستراب، وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا، فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاءنا سامقا بنيانا حتى استوى على سوقه وسعدت الدنيا بأنوار شروقه. أما بعد، أنوا فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahalicinmu mai kowa mai komai, wanda ya ja kwananmu da rayuwarmu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Asabar, 12 ga watan Sha'ban, hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wanda ya daidai da 31 ga watan 1 shekara ta 2026. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da ƙaddarawarsa ya ƙara haɗa mu a wannan majalisi mai albarka, majalisin Alƙur'ani, bayan dogon hutu. Da bambanci ne ce bayan dogon hutu. Falil mududi ma'ani ko?
Allahu akbar.
Bayan dogon hutu sati ɗaya kenan, bayan dogon hutu sati 2, wata do maddul lazim. Wata 4 ko ina jin. Ni kaina na yi missing ɗin majalisin nan fiye da yadda kuke tunani, saboda abokin rayuwana ne, muna zumunci da shi sosai. Kuma Allah shi ne shaida, wannan majalisin yana daga cikin abubuwa guda biyar a duniya wanda suke sa ni farin ciki.
Allahu akbar.
Wallahi sosai da gaske, gaba ɗaya a rayuwata wannan majalisin a ce in kirgo abubuwa biyar da suke sa ni farin ciki, to yana ciki. So kaga babban abu ne a wajena sosai. Allah muke roƙo ya gafarta mana, ya azurta mu da samun yardarsa, ya yarda da ayyukanmu, ya sanya mu daga cikin bayansa waɗanda kullum minti ɗaya ko awa ɗaya ta rayuwarsu za ta zama sanadiyar ƙarin kusanci zuwa gare shi.
Amin.
Allah ya ƙara nesanta mu daga aikata duk abin da zai wajabta mana fushinsa ko kuma nisa da yardarsa.
Amin.
Akwai rashe-rashe da aka yi da yawa a cikin waɗannan watanni da muka yi ba ma karatu. To muna addu'a ta musamman ga dukkan wani na kusa da na nesa da ya rasa rayuwarsa ko wani ya rasa makusancinsa ko makusanciyarsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya lulluɓe su gaba ɗaya da rahamarsa, ya haskaka makwancinsu, ya yarda da ayyukansu, ya haɗa mu gaba ɗaya a jannatul firdaus.
Amin.
Mu kuma da muke da rai har yanzu, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya raya mu rayuwa mai albarka. Dan ya tashi karɓar rayuwarmu, muna roƙonsa ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe, ya karɓe mu a hali mafi kyau, halin da ya fi so bayansa su koma gare shi a kai. Bayan nan akwai abubuwan alkhairai da suka samu ‘yan uwa, wasu aure, wasu kaza. To na kusa-kusa dai ga Dr. Khalil, wanda a tafiyar mu zuwa Cairo muna tare da shi lokaci mai tsawo. To tunda yana kusa, kaga sai a taya shi murna. Ya je ya kammala karatunsa na PhD cikin nasara da taimakon Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya albarka a cikin wannan karatu.
Amin.
Dama kuma tun da larabci ne aka je aka ƙara ƙwarewa a ciki, kaga larabcin ya ƙara zuma da siga kenan yanzu.
Gaskiya.
Allah ya albarka.
Amin.
Ajiyar da mu ayoyin Allah, akramakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الحمد لله.
Jazakallahu khairan. Kamar yadda muka sani a majalisi na ƙarshe da muka yi, majalisi na 121, na 120 kai ko? Wannan shine majalisinmu na 121. Wa yake so ya rayu nan da shekara 120? Ba za ku ɗaga hannu ba? Eh? Ban gane ina ba, wani ya ce ina. Wa ma kana Allahu li yujiza, ya kuke ka ce ya Allah 121 da ƙarfi da ƙuruciya da kuzari da imani da lafiya.
Gaskiya ne.
Akwai abin da ya gagari Allah ne?
Babu.
To wa yake son 120 yanzu?
Insha Allah.
Allahu akbar. Daga cikin abin da zai baka tausayi da rayuwar duniya shine akwai shekarun da da an faɗa ka san baka ba, kuma baka san gaibu ba, amma ka san a sunnar Allah dai ka ɗibi rabanka. Allah ba mu kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
A majalisin da muka tsaya a kan shi mun tike bayanai ne akan Suratul Fatiha, sura mai daraja, sura mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da ƙara ƙulla zumunci na musamman da wannan sura mai albarka, ya bayyana alkhairinta da albarkarta a cikin rayuwarmu.
Amin. Amin.
Kuma Allah ya sanya abin da muka karanta muka fahimta na wannan sura ya zama shaida gare mu ba a kanmu ba.
Amin.
To kaga tunda an kammala da Suratul Fatiha sai Suratul Baqara kenan. To amma saboda wannan majalisin yatimi ne, maraya ne wannan majalisin na yau. Ma'ana bai da twin brother, bai da ɗan uwa. In aka yi wannan majalisin sai Ramadan, insha Allah. To sai nina ta tunanin mu fara bakaran ne ko sai Allah ya sanya na samu natsuwa da cewa mu dakata da fara Suratul Baqara sai bayan Ramadan. Sai mu ɗan gaisa da juna da wani topic ko wani maudu'i wanda ni na rayu a cikinsa. Ina ganin a cikin 'yan watannin nan da aka yi ba a karatu, a cikin watannin da aka yi ba a yi wannan majalisin ba kai ko ba a karatu. Maudu'in da za mu tattauna a kan shi shine maganin damuwa. Maganin damuwa. Waye bai da damuwa a cikinmu? Ba wanda yake da damuwa.
Ba wanda bai da damuwa.
Waye yake da damuwa? Maganin damuwa. Dalilin da ya sa na zaɓi wannan topic ɗin shine majalisan da muka yi biyu uku na ƙarshe, wanda daga nan muka yi hutu, kawai ina turawa ne, amma ba ni ne ɗin nake karatun ba, saboda ina cikin damuwa. Yawa, ina cikin damuwa, kuma damuwar ta yi tsawo. To wannan tafiyar da na yi, ba wai ita tafiyar ba, tafiyar da na yi tare da damuwa, ma'ana zumuncin da muka kulla da damuwa na lokaci mai tsawo, ya sanya na yi tariya, na kalli rayuwa ta mahanga daban-daban da wani lokaci turke kai a wani matsayi ko wani mataki, kai bitar rayuwa, kai bitar abubuwan da kai na kurakurai, abubuwan da kai na daidai, haka abubuwa da yawa dai. Tintintini dai ga sunan da yawa. Dalilin damuwar kuma shine dalilin da ya sa muka yi dogon hutu, shine rashin lafiyar mahaifiya da 'ya'ya kusan biyu za a ce. So har ta ƙaru da mahaifi kuma ma, kaga abin ya girma huɗu kenan. Amma alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya azurta mu da 'yan uwa waɗanda suka tsayu da yi mana addu'a har wannan jarabawar aka shiga aka fita cikin salama, cikin murmushin zuci bayan lokaci mai tsawo cikin damuwa. Daga cikin manya-manyan abin da zan faɗa kafin mu ci gaba da darasin maganin damuwa shine duk wanda Allah subhanahu wata'ala ya azurta shi da ahaduhuma aw kilahuma, ma'ana iyayensa ɗaya ko biyun duka suna da rai, to ya ƙara zage damtse, ya ƙara himma, ya ƙara tsayuwa wajen kyautata musu da yin abin da ya kamata. Za a yi wani lokacin da ko da suna da rai, amma idan suka shiga wani hali tsakanin sa ran cin za a rayu ko ba za a rayu ba, a daidai wannan lokacin in ka duba gabas da yamma, kudu da arewa, sai ka ga babu wani abin da yake burge ka a duniya. To ina ga wanda sun riga sun tafi. To sai ka taka ma dokin ka burki cikin sauri, sai ka ce ashe tana nan ita mahaifiyar, ashe yana nan shi mahaifin, to bari in sauri in ci gajiyar rayuwarsu. Wanda kuma ya rasa waɗannan taurari guda biyu masu daraja, ash-shamsu wal qamar kenan, kamar yadda Yusuf ya ce wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Wane ne wata, wane ne rana? Baba ne wata? Me dalili? To mahaifiya ita ce ma, saboda ita shams.
Ai mahaifiya ta fi kama da kamar ɗan
Mahaifiya ta fi kama da kamar, ta fi kama da wata ko?
Yawa. Saboda linuha.
To me yasa aka gabatar da ashams? Saboda haka an qaddima al-um kenan. Kana da hujja mai ƙarfi ko kawai at-tadhkir wa ta'nith din? Yawwa, to yanzu kai magana. Asali mu amfana da wannan fa'idar kafin mu ci gaba. Ya tabbatar da cewa wata shine mahaifi ko rana ita ce mahaifiya, la'akari da at-tadhkir wa ta'nith, wacce ce take ɗaukan lamiri ko ma'anar mace ko wanne ne yake da ma'anar namiji.
Na'am.
Amma ya faɗa ne, wannan hujja ce mai ƙarfi. So amma sai da na ce me ya hujjansa, sai ya ce al-Imam As-Sa'di ya tabbatar da haka, wanda kuma wannan shine abinda malamai da yawa suka ambata, har suke ƙarin haske da cewa taqdimin ash-shams alal qamar da tabbatar da cewa rana ana nufin mahaifiya ce, to wannan gabatarwan tana ƙara tabbatar da cewa ranar mahaifiyar ke, saboda ummuk, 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 thumma abuk.
Na'am.
Sannan alwalidani da ake cewa alwalidani, waye walid na gaskiya? Mahaifiya. Saboda walid, me ma'anan walid? Wilada ne, haihuwa. Waye ya haihu na gaskiya?
Uwa.
Yawa, shi mahaifi ɗan agaji ne. Yawa, amma waye mai haihuwar? Da Allah ya ce walwalidatu, ga yurdi'na. Mun fahimta? Saboda haka wanda taurarin nan nasa guda biyu, wata da rana, suka bar duniya, to tabbas hasken rayuwansa ya disashe na ta wani ɓangare na rasa wannan babban alkhairin. Amma kuma Allah subhanahu wataala cikin liɗifinsa da ni'imarsa ya buɗe ƙofofin biyayya ko da ba sa nan, da kyautatawa da isar da alkhairai mabambanta gare su. Abu na biyu daga cikin manya-manyan abubuwan da na yi ta tintintini a kai kuma na ƙara gode ma Allah subhanahu wataala akan ni'imarsa, ni'imar lafiya. Bayan waɗanda muke jinya, mun ga marasa lafiya waɗanda cututtukansu wasu iri ne. Akwai mai cutar da in ka ji sai ka ji kai kwata-kwata ma inda za a tambaye ka shin kana da matsala a duniya, za ka ce baka da ita. A ƙara cewa shin akwai wata matsala, ka ce babu. A tambaye ka har sau uku, za ka ce baka da matsala. Kuma da gaske ne, saboda kana ganin wani wanda yake cikin wata matsala mai girma wacce take da alaƙa da lafiyarsa, kuma bawa ne kamar ka, ƙila ma a zahiri ya fi ka alkhairi, amma kuma aka jarrabe shi da wannan lalura ko wannan matsala. Daga cikin manya-manyan abubuwan da na amfana da shi shine su iyayen nan, idan Allah subhanahu wata'ala ya sa suna da rai, to ka riƙa ƙoƙarin samun lokacin tattaunawa da su da hira da su. Kai ne first beneficiary, kai ne ka fi amfana da haka. Ba za ka gane haka ba sai in ka ɗauki lokaci mai tsawo ba ka samun irin wannan damar, ƙila shekara 15, ƙila 20, zama na sosai. To sai ka samu wata damar da yau, gobe, jibi, gata, sati ɗaya, biyu, uku, huɗu, wata, wata 2 kuna tare. To sai ka ji ashe tarayya da su wata aljanna ce wacce idan mutum ya shiga baya so ya fita, saboda lambuna na da dausayi na masu sanyaya zuciya da samar da natsuwa waɗanda za ka inuwantu da inuwarsu. Da sauran abubuwa masu matuƙar muhimmanci, ban so in tsawaita saboda yanayin lokaci. To wannan zumuncin da aka ƙulla da damuwa saboda yanayin da aka shiga, na ce shi yasa ya haifar da tunanin wannan lecture. Kuma abu na biyu, a majalisinmu na markaz mun markaɗe karatun littafin al'imam wane? Na? Me sunan littafin? Yawwa. Hanyoyin samun walwala, hanyoyin samun farin ciki, hanyoyin tafiyar da damuwa. Mun yi karatu, ina jin majalisi 30 da wani abu. To, dalake ko dunkulallun abubuwan da aka karanta a wancan littafin su ne kaman za mu haskaka su a cikin 'yan mintocin da muke da su, ko da minti 40 ko 45, tare da la'akari da kowa ya ɗora kanshi a faifan damuwar da yake da ita ko mun ƙanƙantarta, domin ya duba ya ga cewa ta wani lungu ne ko wani sako yake samun damuwa a rayuwarsa, ko mecece mafita, menene magani. Damuwa wata runduna ce mai ƙarfin gaske wacce take da tawaga da ayari masu tunkuɗo juna da ƙarfafa juna domin su kai farmaki ga dukkan wani sansani inda aka tara farin ciki da natsuwa domin su kawar da shi. Wannan shine aikin damuwa. Damuwa a lafazi mace ce, amma jarumtarta ta fi ta mutum 1000, saboda in damuwa ta ziyarci zukatan mutum 1000 za ta iya karsu ƙar. Ita kuma a duk wannan yanayi na kiɗimarwar da rikita lissafi da take yi, ba ma a ganinta, ballantana a yaƙe ta. Kaga ta shiga babin innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawna. Damuwa takan zama ni'ima, takan zama uquba da azaba. Damuwa takan zama ni'ima idan ta taimaki wanda ya samu kanshi a cikinta wajen komawa ga Allah da waiwayar rayuwansa. Awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum. Wannan shi ake nufi da waiwaye a dan tafiya. Sai mutum ya waiwaya ya ce, wannan damuwar da nake samu daga matata misali, shi yake samu, yake samu daga makwabcinsa, yake samu daga kaza, meye sanadiyarta? Ko dai yana da alaƙa da wani abu ne na saɓon Allah, ko sakaci akan ibada, ko nesantar abin da Allah yake so, ko kaza ko kaza ko kaza, ko haƙƙin wani da ya danne da sauransu. Damuwa takan zama azaba, takan zama wata runduna mai tsananin a sanya raɗaɗi a zuciyar wanda ya ga hanyar Allah, ya ga hanyar gaskiya, ya ga tafarkin da zai kai zuciyarsa zuwa ga birnin Allah, amma ya juya ma wannan tafarkin baya. Kamar yadda Ibn al-Qayyim rahimahullahu yake cewa, duk mutumin da Allah ya nuna masa hanyar gaskiya, ko kiyaye maganarsa, duk mutumin da Allah ya nuna masa hanyar gaskiya da tafarkin da zai kai zuwa ga samun yardar Allah, sai ya juya ma wannan tafarkin baya, to Allah zai jarabci zuciyarsa da wani kunci da damuwa wanda bai da kwatankwaci ko misali. Wa sadaqa Allah wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Ibn Kathir rahimahullah lokacin da yake magana akan wannan ayar ta wa man a'rada an dhikri, sai yake cewa duk wanda ya juya ma ambatan Allah da tafarkin Allah da ƙur'anin Allah baya, bayan Allah ya yassare masa hanyoyi riƙo da ambatan Allah da zikiri da ƙur'ani, to za a jarabce shi da ƙunci a cikin duniya, za a jarabce shi da jin raɗaɗi da damuwa da rashin natsuwa a cikin zuci. Ya ce a shahid, ku riƙe wannan kalmar, sai ya ce ko da kaga yana sanya kaya masu ban sha'awa, ko da yana zama a cikin gida mai ban sha'awa, ko da yana hawan abin hawa mai ban sha'awa, amma a can can cikin ƙuryar zuciyarsa babu komai sai birnin damuwa da kunci. Sai ya ce wannan tufafin da yake sawa mai kyau, wannan abun hawan da yake hawa mai kyau, wannan jin daɗin da yake yi a zahiri, Yana yawaita su ne domin su shagaltar da zuciyarsa, domin ta manta da asalin damuwar da take kai. Sai yake cewa ita kuma zuciyar tana jin ɗanɗanon giya wannan daɗin ne na wani lokaci, kafin wannan mayen ya kau na abin da ake ji na daɗi, sai a koma asalin ukuba da kunci. Duka saboda me? Saboda a arada an dhikri. Damuwa takan maida jarumi ya zama rago. Damuwa takan maida mai ƙarfi kaga ya zama kasalalle. Tana maida mai tsari mai saiti kaga al'amuran shi sun sawarwarce, ya rasa alƙibla. Damuwa takan yankwanar da fata, ta ramar da jiki, ta canza kalar ido da fuska. Walhammu yahtarimu aljasima nahafatan wa yushibu nasiyata as-sabiyyi wa yuhrimu, kamar yadda al-Mutanabbi yake cewa. Walhammu yahtarimu aljasima nahafatan. Damuwa idan taima mutum giant mai karsashi da ƙarfin jiki da nama a jiki, idan ta ziyarce shi ta yi kace-kace da natsuwarsa, sai ka ga ya koma siriri. Ba sirantar da ake so ba, ba slimming na wanda a ce a yayi slim, a ba irin wannan ba. A'a, wannan slimming na damuwa ne da kunci, ba wacce ake so. Sai ce wa yushibu nasiyata as-sabiyyi wa yuhrimu. Sannan yana sanya kaga gashin kai tun daga goshi har ƙeya ta yaro wanda shekarunsa ba su kai sun kawo ba, kaga yana furfura. Kaga me dalili? Saboda firgici da kunci da rashin natsuwa. To idan damuwa wannan ne abin da take haifarwa a rayuwarmu, to ashe ya cancanta a yi mata karatu na musamman. Ashe ya kamata mai la'akari da ita, me yake kawo ta, menene magungunanta. Ashe ya kamata kar mu ba ta dama, domin idan damuwa ta yawa, to ko ibada ba a samun natsuwar yinta. Kuma babu mamaki ma asalin abin da ya kawo damuwar abin da bai kamata a bashi kima ba ne da martaba a rayuwa. Shi yasa yake da matuƙar muhimmanci kai bitar kanka akan abin da yake kawo maka damuwa. Masu hikima suna cewa, ka faɗa min abin da yake haifar maka da damuwa, zan faɗa maka hangen nesanka a rayuwa kuma kai waye. Idan kana damuwa akan ƙananan abubuwa, to ya nuna tunaninka ƙasa-ƙasa yake kenan. Idan damuwarka akan manyan abubuwa ne, yana nuna kai babban mutum ke, kai babban mutum ne. Ko? Yana da kyau kafin mu ambaci maganin damuwa, mu ambaci abin da yake kawo damuwa. Abin da yake kawo damuwa abubuwa ne da yawa, ana karkasa su zuwa gidaje daban-daban. Akwai abin da yake nafsiyan ne, ma'ana psychologically ne, abin da ya shafi ƙwaƙwalwa da tunani da zuciya da sauransu. Akwai abin da ya shafi ruhiyan, abin da ya shafi alaƙar bawa da mahalicci, imani da abin da yake ɗarsuwa a cikin zuciya. Akwai abubuwan da suke kawo damuwa waɗanda suke da alaƙa da ijtima'iyyat, yanayin rayuwarka, yanayin rayuwarki, yanayin rayuwarmu, da wa nike mu'amala, me ina nike zama, mecece majalisa, ina ne majalisa ta, wace ce matarka, wace me misali. Kaga duka waɗannan abubuwa ne na yau da kullum, social aspect ne na rayuwar mutum, ɓangarori ne da suka shafi rayuwarka.
To yana da kyau a babin damuwa ka gane wani ɓangare kake ko kuma ta ina ne maɓuɓɓugar damuwarka. Daga cikin abin da yake kawo damuwa, mu kalle su ta ɓangarorin gaba ɗaya. Abin da ya shafi imani ko alaƙar zuciya da mahalicci da sauransu, abin da ya shafi yanayin rayuwa, abin da ya shafi ƙwaƙwalwa da tunani duka. Abu na farko, suna da yawa amma bari mu ambaci ko da biyar bakwai haka. Daga cikin abin da yake kawo damuwa, yake hargitsa lissafin tunani, na farko, shiddatu at-ta'alluqi bid-dunya, tsananin abin nan alaƙar zuci da duniya. Ko shakka babu, wannan yana daga cikin manya-manyan abubuwan da suke kawo damuwa. Shiddatu ta'alluqil qalbi bid-dunya, tsananin ratayuwar zuciyar bawa da duniya. A nan idan da za a jarrabi wani da wata damuwa, daga cikin magungunan damuwarsa shine ya kalli damuwar wai akan me? Akan abin da ya shafi duniya ne abu, ko abin da ya shafi addini, ko abin da ya shafi lafiya, ko don akan duniya ce. To ai duniyar zuwa kai, kuma abin da ka rasa nan dama a nan ka same shi, kuma za ka tafi ka bar shi. An yi wani wanda yake da irin wannan ya tafi, an yi wani wanda bai da shi kuma bai mutu ba. Fala tadhhab nafsaka alaihi hasarat. Kar ka tafiyar da damuwar zuciyarka akan bakin ciki akan wannan. Wani ya rasa wannan abun kuma ya yi bacci hani'an mari'an. Salamun hiya hatta matla'il fajr, har asuba ya kai yana bacci. Mun fahimta har da mun shari. To shiddatu ta'alluqil qalbi bid dunya. Akwai bayanai da yawa amma babu lokaci. Abu na biyu daga cikin manya-manyan abubuwan da suke kawo damuwa shine yafi komai girma, shine shirka. Shirka, ɗaukar haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala ka ba wani waninsa. Ɗaukar ibadar da ta Allah ga Allah kaɗai ake fuskantar da ita, ka fuskantar da ita zuwa wajensa, wajen wani. Ko shakka babu, duk duniya, gabas da yamma, kudu arewa, babu abin da ya fi kai kawo baƙin ciki a zuciya da rashin natsuwa da rashin salamar zuci kamar wannan. ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. Asalin wujuji kenan. ومن يشرك بالله, wanda ya shirka da Allah, ya ɗauki haƙƙin Allah ya ba waninsa, فكأنما خر من السماء, kamar a ɗauke shi ne a kai shi ƙololuwar sama, ƙarshen inda sama take a kai shi can. Fatakhtafuhu at-tayr, sai a wururo shi a guje da ƙarfin gaske, ga ƙarfin wurgowa, ga ƙarfin iska da take kaɗa shi, so ya rikito kuma sai wani tsuntsu hamshaki mai ƙarfi ya zo ya wabce shi. Aw tahwi bihi rihu fi makanin sahiq. Kaga yanda guguwa take kaɗawa, to yana cikin gangarowa a gujen nan daga sama, sai wata guguwa ta murtike ta ɗauke shi ta wurga shi wani lungun da shi kanshi in ba din ƙarfin iskan ba, ba zai iya shiga lungun ba. To shine yanayin zuciyar wanda yake haɗa Allah da wani. Akwai kunci ko babu?
Akwai.
Shi yasa idan kana so ka samu natsuwa a rayuwa, a matakin farko ka waiwayi tauhidinka, ka waiwayi alaƙarka da Allah, ka waiwayi haƙƙin Allah a kanka, ya ka bayar da su, akwai tauye mudu ko babu. Daga cikin abubuwan da suke kawo damuwa a rayuwa, na ce za mu ambace su ne ko ta ko ina, ba wai a tsari ba. Al-muqaranatu nafsika bil ghayr fi umurid dunya. Kwatanta waninka da Kwatanta kanka da wani akan abin da ya shafi duniya, wannan yana kawo damuwa. Kana da kekenka ko kana da gidanka ɗaki biyu, kana cikin natsuwa. Kawai duk wani classmate ɗinka ko wani wanda kuka taso tare ya yi gida mai hawa biyu, mai kaza, mai kaje ka kai ziyara, kawai sai kunci ya samu zuciyarka. Allah gafarta malam, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Kuma waye ce maka kai ba za ka zo kai wanda ya fi nashi ba? Mun fahimta? Saboda haka ka sabar ma zuciyarka ta daina kwatanta kanta da wani akan abin da ya shafi rayuwa. Akan me za ka kwatanta wani da kai? Akan aikin alkhairi, ibadoji, kusantar Allah, zuwa masallaci akan lokaci, sallan jam'i, yawan alkhairi, sadaka. Sai ka ce ka ai ni ba kowa ba ne, ga su wane da wane. Anan ne ake comparison, ake comparing da ake kwatanta. Ya kamata ka kwatanta kanka da wani, ba akan abin da ya shafi duniya. Kuma kai ma kanka workshop ka gani, ka tuno sanda kake cikin walwala akan wani abin da kake da shi, da ka tuno da wani wanda yake da wanda ya fi wannan, sai ka ji ka daina ganin girman ni'imar da kake ci. Saboda haka manzo ne na bakin ciki yawan kwatanta kai da wani akan abin da ya shafi rayuwa. Daga cikin abin da yake kawo kunci da damuwa shine yawaita zurfafa tunani har ya wuce misali. Akan kome tunani, tunani, at-tafkiru za'id. Tunani ana son shi kuma ana buƙatar sa, amma in ya wuce gona da iri har ya kai yana tasiri akan kyakkyawan tunani ko yin abin da ya kamata, sai ya zama mai cuta. Tunani mai zurfi wanda ya wuce misali har yana kai mutum ya zama la yuhsinu dhanna bi rabbih, baya kyautata ma Allah zato, shi kullun a hagunce yake kallon abubuwa, baya hango wani haske. Daga cikin abin da yake kawo damuwa a rayuwa shine khawful mustaqbal, tsoron abin da bai riga ya zo ba. Gobe, jibi, future, future, future. To yanzu ga ni ina na gama digiri, to yanzu ga su tankwacin da Shehu a anguwanmu masters ma yake da shi, har yanzu fa a dakali yake, bai samu aiki ba. Ha, kai wa ya ce maka kai baka ga wani da ya riga ka zuwa duniya, ka zo kuma yanzu ka fi shi kuɗi ba? Ashe abun ba daɗewa ba ne, rabo ne. To tun kafin ka gama digirin sai ka dinga cewa ka ai yanzu fa ai ba a samun aiki, sai ka fara jin kunci, kai ma fallon digirin ma bai zo hannunka ba. Mun fahimta? Khawful mustaqbal. Dan uwan khawful mustaqbal shine at-tahassur ala al-madi, bakin ciki akan abin da ya riga ya faru. Ya riga ya wuce, ba za ka iya dawowa da shi ba. To me akan me za ka damu? La ashra'ibu ila ma lam yafut tama'an wala abitu ala ma fata hasrana. Da hikima yake cewa ni ɗin nan in ji shi yake cewa ba na ɗaga wuya in ta leƙen abin da bai riga ya zo ba, zan jira in ya zo tsawona zai kai in gan shi. Wala abitu ala ma fata hasrana, sannan ba na riga wuce. Damuwarka so da yawa za ka ga tana da alaƙa da abin da zai zo ne da in dai wannan ne, to ka kifar da ita. Ya wuce, you can rewind it back, ba za ka iya dawo da shi ba. Bai zo ba, to wa ya ce maka zai zo a haka? Nawa nawa ne abubuwan da ake tunanin za su faru a kaza, amma sai suka zo suka canza. Ga wani kana gani ranar Monday zai je gidan yari ko za a kashe shi, amma Monday ya zama shugaban kasa. Kai har yanzu baka gane cewa Allah yana canza lissafin da mutane suke da shi. Mun fahimta? From jail to palace. Gidan kurkuku zuwa gidan sarauta, gidan mulki. Karatu ne. Don a nuna maka abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake tsarawa Ya saba ma tunaninka da yadda kake haɗa ɗaya da biyu a samu uku. Kai ɗaya da biyu kullum a lissafinka uku ne, amma a wajen Allah ba lallai ya zama haka. Mun fahimta? Saboda haka ka tarbiyyantar da zuciyarka akan tilasta mata ta rage damuwa akan abin da ya wuce. Daga cikin sannan da rage damuwa akan abin da zai zo, yawan damuwa akan abin da zai zo yana da alaƙa da munana ma Allah zato. Mun fahimta? Duk mai kyautata ma Allah zato ba za ka ga yana yawan damuwa akan abin da ya riga ya zo ba. Saboda me? Saboda kullum yana da yaƙinin cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da hanyoyin isar da alkhairi ga bawansa ta inda bai tunani. Baqat falamma istahkamat halaqatuha furijat wa kuntu adhunnuha la tufraj. Daga cikin abin da yake kawo kunci da damuwa, jama'a, shine a sakaci a babin ibada. Sakaci a babin ibada ko yin ibadar ba ta hanyar da ake so a yi. Abinci da abin sha suna da amfani a jiki, amma idan baka yi ci da sha, baka sha yadda ake buƙata ba, ba lallai su bayar da abin da ake tunani na fa'ida ba. Za haka ibada, abincin zuci, abincin gaɓɓai, abincin ƙwaƙwalwa, ita ma idan ba a yi ta yadda ya kamata ba, ya samu biyan buƙata. Yanzu wanda zai zo ya kula da sallah, ya yi a kan lokaci cikin jam'i da sauransu, ya shiga sahu, ya samu sallah cikin natsuwa, a gama sallah ya yi tasbihi, ya gama ya yi nafila raka'a biyu ya tashi. Kai ka ai ko a ma'aunin ka ka san da bambanci da wanda shi ka tsaye fil qafas ne, ana sallamewa tasbihin shi a bakin masallaci yake. Mun fahimta? Shi yasa za mu zo mu ji a gaba kaɗan daga cikin manya-manyan magunguna na damuwa shine kulawa da sallah. Daga cikin abubuwan da suke kawo damuwa a rayuwa shine fawatu mahbub, kuɓucewar abin da kake so. Abin da kake son nan mata ce, ɗa ne, aboki ne, a'a jari ne, gida ne ya ƙone, wani abu dai, wata jarrabawa ta masifa da za ta samu mutum. Tabbas wannan yana haifar da damuwa, kuma jiki da jini ba a tunanin a ce wai ka samu kanka a cikin jarrabawa kuma a ce ba za ka damu ba kwata-kwata. To amma zuciyar da ta cika da tauhidi, ta tumbatsa, ta san Allah, to ita kullum tana kallon jarrabawa a matsayin wani tsani ne da za ta taka ta gyara alaƙarta da Allah, ko kuma ta koma ga Allah, ko kuma a wannan jarrabawar za ta zama lada da abin da bawa zai alfahari da shi a gaba. Sannan babban maganin wannan cutar ta damuwa ta wannan ɓangaren shine yarda da hukuncin Allah. In rasa masoyi ne, mata ce ko miji, kasancewa ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Tun kafin ka zo, tun kafin a zo, an riga an gama. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya tarbiyyantar da mu me za mu faɗa lokacin da jarrabawan ta zo. Ba a ce ba za a jarrabe ku ba, a'a, hasali ma ana cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min ath-thamarati wal anfusi min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashir as-sabirin.
من الأموال
Me za ku ce? Wa bashir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Daga cikin abin da yake kawo kunci da damuwa a rayuwa shine talauci. Allah ya raba mu da talauci. Rashi, mutum ya wayi gari ya ga cewa bai da abin da zai ci, ga kuma rundunan Iyalai suna jiran ya kawo musu. Ko shakka babu dole ya samu kanshi a cikin kunci. Abu ne mai sanya zuciya ta riƙa fitar da hawaye. Ka tambayi wanda ya shiga wannan halin ka jiya ake ji. Me ya kamata ka yi? Tadarra ila rabbik. Ka kife a gaban mahaliccinka. Karka yi kasala ko ƙasa a gwiwa wajen roƙon Allah falalarsa da luɗufinsa. Karka yi sakaci wajen yin abin da ya kamata ka yi na neman arziki. Wani talaucin nashi yana da alaƙa ne da is so picky, yana zaɓen abin da zai yi. To kaga wannan yana buƙatar a yi mai seminar ta ƙwaƙwalwa a ce a'a, yanzu tunda first aid kake nema na gaggawa, to ai ba a zaɓen sana'ar da za a yi kawai domin a samu rufin asiri. Idan aka samu natsuwa, to daga nan sai ka zaɓa. Mun fahimta?
Na'am.
Daga cikin abin da yake kawo ƙunci da damuwa, zalunci. Zalunci. Mutum ya zalunci wani bawa daga cikin bayin Allah, to sai a jarrabe shi da rashin natsuwa da ƙunci. Idan ana so jarabawan ta yi girma, sai a hana ƙwaƙwalwarsa ta tsinkayo menene dalilin damuwarsa. Wannan ma ita ma uquba ce. Saboda da zai gane, ƙila da ya mai da haƙƙin waɗanda ya zalunta na. To amma idan aka ɓatar da tunaninsa, ɗamsul basira kenan, sai ya kasa gane meye ma sanadiyyar damuwarsa. Saboda haka ba zai mayar da haƙƙi ga ma'abotansa ba. Ai az-zulmu zulumat ɗin nan da kake ji ana cewa, to yana haifar da duhu a cikin zuciya, yana haifar da ƙunci da damuwa. Akwai mutanen da damuwarsu su ta zuwa wajen likitoci, wallahi ba ciwo ne na haƙiƙa ba, ciwo ne da yake da alaƙa da zaluncin da suka yi na bayan Allah, haƙƙin bayan Allah da suka danne. Zaluncin da kai ya hana wani bacci, kai kuma sai a barka kai bacci. Ai aljaza'u min jinsil amal, kama mana'tahu minan nawm la budda an tumna minan nawm. Zaluncin da wani yayi ya sa wani ya rasa ransa. Me kake tunani a ci ta sanadiyyar haƙƙin wani da wani ya danne a ce wani ya rasa ransa, kai kuma sai ka samu natsuwa? Sai yiwu ba. Daga cikin abin da yake kawo ƙunci da damuwa a cikin zuciya shine a sakaci da haƙƙin iyaye. Ko shakka babu wannan yana yurithu adh-dhulla wal mahana, yana haifar da wulaƙantuwa a rayuwa. Idan aka yi rashin sa'a mutum ya yi sakaci da haƙƙinsu har suka bar duniya, to wannan ya shiga uku, ya lalace. Karka yadda ka haɗa jari da shi, kar ka yadda ka haɗa inuwa ɗaya, din ƙila kwaran kwatsa tannatsa ta sauko yana wajen. Daga cikin abin da yake kawo ƙunci da damuwa a rayuwa, mantawa da cewa kai mutum ne. Me nake nufi? Ba wai ka manta cewa mantuwa na haƙiƙa ba. Ka yadda kai mutum ne, za ka iya kuskure, ajizi ne. So kar ka ce kai komi naka sai ya kai 100%, ana gafata malam, ba zai yi ba. Yanzu misali, na zo ina wannan karatun sai na yi kuskure. Sai na gane na yi kuskure, na san wani damuwa. Ni mutum ne, ɗan adam ne ni. Saboda haka in aka ce wane ka yi kuskure ko na ji kuskuren, ba zan je in ta damuwa. Kai, la ranar nan a gaban su wane da wane ne wannan kuskuren. Kun gane? To ni mutum ne. Wannan yana daga cikin abin da yake kawo wa mutane damuwa min haythu la yash'urun. An zo, kowa ya zo da mota, kai ka zo a keke. Ah, to a gaban mutane na zo da wannan keken, a mota ta tsohuwa ce, a me mutane za su ce, me ya tunaninsa a kaina, kaza kaza kaza. Ka buɗe ma kanka ƙofar damuwa.
Mun fahimta? Idan aka sanar da kai wani kuskurenka, ka kwantar da hankalinka, ka karɓa a matsayin ɗan adam, kuma ka yi la'akari da wannan kuskuren da aka faɗakar da kai don gobe kar ya maimaitu. Bari mu na misali da wani abin da ba kuskure ba ne na ganganci, ba zunubi ba ne. Kai ne ka fito cikin mutane, baka sani ba ashe akwai wata lafteciyar kwantsa a idonka. Yanzu ka san mutane suna jin nauyin su ce maka akwai kwantsa, sai jarumi zai ce maka ko? To, amma daga sanda aka ce maka akwai kwantsa, ƙila kun haɗu da wane, da wane, da wane, ƙila duk sai da aka gama wannan sai aka ce akwai kwantsa. Allah gafarta malam, kai mutum ne, kwantsar tana tuna maka cewa za ka bar duniya, za tsutsa za ta cinye kaza kaza, za ka sa ranka inuwa.
Allahu akbar.
Amma me amfanin da za ka samu gobe kafin ka fita, yi ƙoƙari ka duba madubi. An ba madubi, matarka ta kalle ka ta ce akwai kwantsa ko babu, shi kenan. Kun gane yadda ake kanakancin rayuwar, sai ka ji abin da sauƙi.
Gaskiya ne.
Mun fahimta? Amma ka zo daga baya, yanzu ranar nan haka na yi kaza kaza wani. Shi yasa daga cikin magungunan damuwa shine ka manta da maganganun mutane. Sai in gyara ne, maganganu na gyara, wannan kuma ka saurara ka gyara.
Na'am.
Ana nuna lokaci yayi, ba mu fara ma bayanin magungunan ba. Bari mu ambaci wasu daga cikin magungunan nan saboda karatun ya zama ya tafi gaba ɗaya. Daga cikin manya-manyan magungunan damuwa shine tauhidi. Amma in na ce tauhidi, ba ina nufin kawai tsabar tauhidi shi kaɗai ba ne, a'a, ina nufin tauhidi wa abwabuhu, da ƙofofinsa. Me ƙofofin tauhidi a babin damuwa? Na farko, ma'rifatullah. Na biyu, husnul dhanni billah. Na uku, husnul tawakkuli ala Allah. Na uku, na gaba, al-yaqinu billah. Na gaba, al-qurbu min Allah. Na gaba, al-unsu billahi wa bi dhikrihi, kaza kaza. Duka wannan suna babin tauhidi ne. Na gaba, at-tadarru ila Allah. Wanda zuciyarsa ta sifanta da sanin tauhidi, kaga ta san Allah. To in ka san Allah sosai, za ka yarda da hukuncinsa. In ka san Allah sosai, za ka miƙa wuya. In ka san Allah sosai, za ka dogara gare shi. In ka san Allah sosai, za ka kyautata zato gare shi. In ka san Allah sosai, za ka riƙa kallon jarrabawar da ta zo maka akan wata ƙofa da za ta buɗe maka wani arziki ko wani alkhairi. In ka san Allah sosai, za ka san shi a matsayin mahaliccinka, mai tausayinka, wanda yake so ka koma gare shi, sai ka zo ka zube a gaban shi. Falaula id ja'ahum ba'suna tadarra'u. Sai ka ce, ya Allah, gani ni ne Muhammadu, ya Allah, na zo gabanka, gabas da yamma, kudu da arewa, ba inda zan je sai wajenka. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, tadarru'i kenan. Ni ne dai wanda na yi wancan kaza da kaza da kaza. Ya Allah, kai ne al-ghafir, kai ne qabilut tawb, ni kuma abduka al-mudhnibul muqassir. Ya Allah, rahamarka ta gama komai. Ya Allah, ya Allah, gani na kawo kaina. Shine tabarru'i. Duk me zai sa kai wannan? Tsabar sanin Allah, tsabar sanin cewa Allah yana farin ciki da tubar bawa da komawar bawa zuwa gare shi, sannan da yarda da fahimtar cewa ita damuwa wata runduna ce da Allah yakan iya jarraba bawa da ita domin ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin abin da yake magance damuwa shine ɗaukan izina da darasi daga rayuwar wasu. Jiya da shekara, mun fahimta? Ka yi shekara 40 Da biyar kana jiran dai kuɗin nan su taru, ba su taru ba. Sai ga wani can shi kuma a cikin ƙanƙanin lokaci. Ashe in a ƙanƙanin lokaci an ba wa ne, to ni da nike ta himma nike ta ni ma insha Allah ba zan ɗaukan izina, al-i'tibar bi ghayrik. Kamar yadda Khabbab bin al-Arat lokacin da ya zo ya samu manzon Rama sallallahu alaihi wasallama akan kunci da musgunawar da ake musu. Manzon Rama sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Khabbab, a cikin waɗanda suka gabata akwai mutanen da muminai ne, za a haƙa ƙasa, kamar da Imam Bukhari ya ruwaito, za a haƙa ƙasa a rufe mutum har sai ƙasa ta kawo wuyan shi, sai a ɗauko zarto a ta ƙi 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 a yanka kan shi biyu, saboda me? Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz. Kaga manzo Allah sallallahu yana koya masa ɗaukan izina a cikin matsalar da kake ciki daga wasu waɗanda suka fi ka shiga matsala. Mun fahimta? Daga cikin abin da yake yaye damuwa a samu kashafi daga kunci da damuwar da ake da ita shine yawaita ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, shi ma wa abwabuhu wa abrabuhu, karanta Qur'ani ne, zikirin ne na asalin zikiri, tasbihi, istighfari, wala qad na'lamu annaka yadhiqu sadruka, kaga bima yaqulun, bakin ciki da damuwa. Sai aka ce mene? Fasabbih bihamdi rabbik, kaga tasbihi, wa kun minas sajidin, sujada, wa'bud rabbaka, yaqini, hatta ya'ti, wa'bud rabbaka ibada hatta ya'tiyaka al-yaqin, consistency, in ka fara kar ka bari. Ashe wani daga cikin mu zai iya yin waɗannan abubuwan gaba ɗaya, fasabbih bihamdi rabbika, sannan huwa minas sajidin, sannan yana yin ibada, sai dai ba kullum ba, saboda haka ba za a samu magani ba. Shi kuma magani yana da dose, ka sha ɗaya da safe, biyu da rana, kaza. In ka juya ba za a samu waraka. In fahimta? Daga cikin abin da yake yaye damuwa, idan ka tsaya a gaban Allah, ka riƙa tattaunawa da Allah, kana ganawa da shi, ba wai addu'ar ba tukuna, ba wai Allah ka bani ba. Munajatin da ake cewa shine ka riƙa jin ka ga ka a gaban Allah, ka buɗe zuciyarka kana faɗan damuwarka tun kafin ka roƙa. Ina muka koyo wannan? Manzon Rama sanar lokacin da zuciyarsa ta cika da rashin jin daɗin abin da mutanen Ta'if suka yi masa, me ya ce?
Allahumma hdi qaumi.
A'a, bayan wannan shi ganawarsa da Allah, ya gana da Allah na tattaunawar zuci har yayi furici. Allahumma ilayka ashku da'fi wa qillata hawani 'ala nas. Ko? Har zuwa ƙarshe kaga tattaunawa ne da Allah, munajati. To kai ma akan damuwarka sai ka gana da Allah subhanahu wata'ala ta irin wannan sigar, yana taimakawa. Daga cikin abin da yake taimakawa, to ɗan uwan ko abin da yake biyo bayan munajati shine addu'a. Addu'a ko mun ƙarfin rundunar damuwa, to idan ta yi arba da addu'a, to addu'a tana kace-kace da su, da wannan rundunar damuwar, har ta kai damuwa ƙasa. Akwai ƙisoshi da nake tunowa na tasirin addu'a a babin tafiyar da damuwa, sawa'un wanda yake da alaƙa da rashin lafiya, sawa'un wanda yake da alaƙa da damuwa ta rashi, amma saboda yanayin lokaci bayan da za mu yi mu ambata, sai wata damar in ta samu. Daga cikin abin da yake yaya damuwa, lokaci yayi ana ta nuna lokaci, ko taimakawa wajen tafiyar da damuwa shine al-ihsanu ila al-khalq, kyautata ma bayin Allah. Kyautata ma bayin Allah wani makami ne mai abin nan ƙare dangi wajen tafiyar da damuwa, saboda kamar yadda Bayan kyautatawarka ga bayin Allah, zuciyarsu ta yi murmushi, to kai ma sai Allah ya maka sakayya kai murmushi. Mun fahimta? Kamar yadda ka taimaka wa wani wajen yaye masa damuwa, sai Allah ya yaye taka. Wallahu fi auni al-abd ma dama al-abdu fi auni akhihi. Ko? Kamar yadda Ibn al-Mubarak wani wata rana ya gan shi da miki yana ɗigar da ruwa. Ibn Mubarak ya ga wani yana da kamar ka ce ciwon daji ya kama kafarsa. Ya ce, Ibn Mubarak, me za a yi domin samun waraka? Ya ce, to ku sauri ku je ku tona rijiya. Ina sa ran idan idan ruwa ya fito daga rijiyar mutane suka sha, to idan ruwan wannan cutan shi kuma ya kafe.
Allahu akbar.
Haka ko aka yi, bayan an tona rijiya an ba mutane ruwa, sai miki ya daina ɗigar da ruwa har aka samu waraka. To ƙila tsakaninka da fita daga cikin damuwarka sadakar 500, sadakar 1000, sai dai da yunfiqu dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. To din kada a samu damuwa saboda damuwar ƙurewar lokaci sanda ake tattauna akan topic ɗin damuwa, to ni ma sai mu tsaya nan. Ina jin ai babu damuwa ko? Insha Allah. Allah ya samu dace, Allah ya azurta mu da farin ciki, Allah ya dada ayyukanmu, Allah ya tafiyar mana da damuwa. Daga cikin addu'o'i ingantattu, Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazan ko wal ajzi wal kasal. Addu'a nabawiyya daga manzon Rahama sallallahu wacce take magance damuwa. Sannan wani lokaci damuwar gida tana da alaƙa da bashi ne. Wa a'udhu bika min ghalabati daini ko bala'id daini wa qahri rijal. Duk an koya mana, an nusar da mu hanyar da za mu samu sauƙi akan matsalolinmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yayi mana. Marasa lafiya daga cikin Allah ya ba su lafiya, masu lafiya kuma Allah ya ƙara mana. Allah kai ne masanin abin da duk wata zuciya daga cikin zukatan bayin ka suke ɗauke da shi na damuwa. Allah ka yaye ma kowa daga cikin damuwarsa. Kai ne masanin wasu burace-burace da kowa daga cikinmu yake ɗauke da shi. Allah ka ba mu abin da muke nema da fiye da yadda muke nema. Allah ka azurta mu da samun yardarka. A nan za mu dasa aya har sai Allah ya kai mu 1 ga watan Ramadan. Insha Allah, na ga Malam Usman ya kosa ya ja baki, to a yi haƙuri za a ja. Insha Allah. In Allah yarda. Kuma daɗin majalisin, daɗin karatun Ramadana kaga ba kamar majalisin Qur'ani ba ne, tilawar Malam Usman za ta riƙa yawa a ciki. Insha Allah. Allah ya sa mu dace. Gobe babu karatun markaz na yamma, akwai lakcan mata da za a yi da safe. Za mu yi insha Allah, har sai kuma Allah ya kai mu da rai da lafiya Ramadan. Allah ya kai mu Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan fi sihhatin wa afiyatin wa salama ya sami'u ya qarib. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.